Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tusbulun Nijar. Daga kokowa bari mu je Faransa, inda ana ci gaba da takun saƙa tsakanin Faransa da Nijar, inda takun saƙar ya yi ƙamari ma Faransa har ta je kotu kamar da bayanan ke cewa. Faransa ta kai Nijar ƙara a bisa ƙwace mata wajen haƙon uranium da gwamnatin Nijar ta ƙwace shi ga hannun Faransa. Kamfanin ƙasar na Faransa dai mai suna Orano, wanda ke haƙar da ƙarfen uranium, ya sanar cewa a Juma'an nan cewa ya fara gudanar da shari'a ta ƙasa da ƙasa domin warware taƙaddamar da ke tsakanin Nijar da Faransa, biyo bayan janye izini na gudanar da aikin haƙar ƙarfen uranium na tsohuwar ajiya wacce ba a taɓa haƙo uranium wurin ba. An gina wurin amma ba a taɓa haƙo shi ba, wanda aka gina tun lokacin Tanja, wurin da ake kira Imouraren. Kun san an amshe shi gaba ɗaya daga kamfanin Orano na Faransa, ya koma mallakan Nijar. To shi ne yanzu gwamnatin Macron ta kai ƙara kotu, an fara ma shari'a, an fara gudanar da shari'ar ranar Juma'a a kotun ƙasa da ƙasa bisa ƙwace mata izini na haƙar ma'adinai ƙarfen uranium, musamman sabon wuri tsohuwar ajiya na Imouraren wanda ke da tarin uranium mai ɗumbin yawa a wajen. To sai mu ce muna fatan Allah ya taimaki kwamitin ceton ƙasa na CNSP ya ƙara ba su ƙwarin gwiwa. Wannan abu yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma suna buƙatar a kama musu da addu'a. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sun shigar da ƙaran ranar Juma'a le 20 Décembre 2024. An fara gudanar da shari'a kenan a hukumce a kotun ƙasa da ƙasa, sabida an ƙwace mata wurin haƙar ma'adinai na Imouraren inda ke da ɗumbin ƙarfen uranium, wanda ma wajen ba a taɓa hiddo uranium wajen ba, an gina shi amma ba a taɓa hiddo shi ba. Tun lokacin Tanja aka gina wurin,